Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanku da warhaka, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin cigaban labarinmu mai suna Samiha ‘yar mace, kashi na uku. Bismillahirrahmanirrahim. Kamal kuwa tun jiya aka lura ya kwashe kayansa ya bar gidan saboda bakin ciki. Ni kuwa ko da dare yayi, umman mu na sallah tana kuka, kawai na ji na tsani kaina. Don haka na tashi na fita a wannan daren. Na yi tafiya akan titi har gari ya waye. Mutane suna ta kallo na sun ɗauka mahaukaciya ce ni. Har ban ankara ba mota ta buge ni. Cikin tsananin kuka, Samiha ta ce, "Wannan shine labari na mai cike da takaici, saboda haka za ku iya taimako na in kun ga za ku iya. Idan kuwa za ku iya zama da mai ciki da kuma ciwon kanjamau ba, to zan yi tafiya ta abuna." Cikin tsananin ɓacin rai, Nasir ya ce, "Mu ba za mu iya taimaka miki ba, domin ke ɗin ba mutumiyar kirki ba ce ba. Ta yaya kina ɗauke da ciki da kuma cuta a jikinki, kuma ke da bakinki kin sanar da mu cewa kowane asibiti kun je result ɗin ɗaya ne yake fita. Wato duk biyun akwai a jikinki, shine da kin raina mana hankali, za ki ki zauna da mu. To ba zai yiwu ba, domin ko mum ba za ta taɓa zama da mazinaciya ba." Cikin tsananin tsawa, mum ta ce, "Dakata Nasir, me naka azancin nan ne? Ai sai ka jira ka ji hukuncin da zan yanke." Ki yi haƙuri mom, Nasir ya ce. Mom ta ci gaba da cewa, "Kin sanar da mu komai a rayuwanki, amma baki sanar da mu yadda aka kika samu ciki da kuma cutan kanjamau a jikinki ba. Saboda haka ina so ki gaya min gaskiyar wannan al'amari, kar na yi bincike in gano ba haka ba." Cikin kuka, Samiha ta ce, "Ki yarda da ni mom, iya gaskiya ta na faɗa miki, wallahi ban taɓa sanin wani ɗa namiji ba, don Allah ki taimaka min." Mom ta ce, "Ba damuwa dauta, ki je ki huta, ki shiga wancan ɗakin kafin mai gidana ya zo mu san abin yi." Godiya Samiha ta yi ta nufi ɗakin da mom ta nuna mata. Shi kuwa Nasir in ban da fishi babu abin da yake yi. Mom ta dube sa sannan ta ce, "Nasir, ina so ka sani al'amarin yarinyar nan akwai abin dubawa. Saboda haka zan yi bincike a kanta. Kuma idan mun taimake ta, mu ma a gaba Allah zai taimake mu. Saboda haka kar ka saka komai a ranka. Ka ji ko Nasir?" "Shikenan mom, duk abin da kika yi mai kyau ne," Nasir ya ce. Ni kuwa tunda na shiga ɗakin da mom ta nuna min, na faɗa akan gadon ɗakin na sa kuka. Ni kaina tausayin rayuwata nake yi. Wai ni Samiha, ni ke ɗauke da ciki wanda ban san waye ubansa ba. Kuma bacin haka ma har da ciwo a jikina. Wayyo ni Samiha, ina son saka kaina. Ko dai a ruwa na sha ne ban sani ba. Wata zuciyar ta ce mini, ko dai ana shan ciki a ruwa ne da kuma cutan ƙanjamau. Kuka sosai na ta yi, abin da ya fi damuna ma, yadda umma ta yadda da abin da doctors ɗin suka faɗa a kaina. Wannan wace irin rayuwa ce na tsinci kaina ni Samiha? Oh Allah, kaman agaji. Haka Samiha ta yi ta kuka da zancen zuci, har bacci ɓarawo ya awon gaba da ita. Washe gari kuwa da sassafe mum ta shigo ɗakin da nake. Bayan na gaishe ta take shaida min jiya da daddare mijinta ya zo ta sanar da shi komai game da ni. Saboda haka ya ce mu je asibiti a ƙara mun test a gani. Idan su ma haka suka gani, to fa akwai wani malamin sa da zai sanar da shi komai a ciki. Cike da jin daɗi na yi mum godiya muka tafi asibiti. Ko da aka ɗebi jini na a asibitin da muka je da mum ɗin, amsan da ita ce kamar kowace da ake ba mu. Ina kuka muka bar asibitin, amma mum sai kwantar mu da hankali take yi. Muna dawowa gida, Nasir ya kira mum a waya ya sanar da ita ya wuce Abuja. Addu'a mum ta yi masa, tana fara masa magana ta yi katse kiran. Haka na ci gaba da rayuwa a gidan mum. A kullum sai na yi kuka saboda tunanin halin da umman mu take ciki. Inda mum kullum take lallashi na tare da kwantar min da hankali. Inda na kula mum mace ce mai kirki da sanin ya kamata. A rayuwanta ba ta da burin da ya wuce daga ɗanta Nasir ya yi aure. Domin kuwa saboda irin gorin da kishiyoyinta suke mata idan sun haɗu. Gashi wacce suke tsara da Nasir ɗin har da ‘yarta budurwa. Wannan dalilin ke damun mom don tana tunanin ko dai Nasir ɗin bai da lafiya ne. A yau ne mijin mom ɗin ya zo har gida tare da Malam Hussein. Inda tunda mijin mom ya yi Malam Hussein bayani, ya ce zai istikhara akan al'amarin. Shi ne Malam Hussein yake sanar da mu cewa tabbas wannan aikin sihiri aka mata, domin kuwa a istiharan da na yi, na gano turo mata ciwon aka yi da kuma cikin. Shi ne fa duk inda aka je ake cewa abun yana jikinta. Cikin tashin hankali, mom ta ce, "Dama malam ana iya tura mutum ciki da ciwo ne?" Malam Hussein ya ce, "Eh, ana turawa ta hanyar sihiri sai a tura mutum iska. Amma yanzu insha Allahu za yi mata addu'a abin zai bar jikinta. Kuma idan sun sake haɗuwa da wacce ta mata abin, ita da kanta za ta tona wa kanta asiri a gaban kowa. Sannan zan bata addu'o'i da magunguna, domin kuwa har yanzu suna bibiyar rayuwanta. Domin kuwa ba sa so ta yi aure kwata-kwata." Haka Malam Hussein ya bani addu'o'i da zan rinka yi, ya kuma bani magunguna tare da ruwan addu'a. Ya ce idan na shanye mu koma asibitin a sake mana test ɗin, babu abin da za a gani insha Allah. Ni dai in banda kukan daɗi da godiya babu abin da nake wasu mun. Haka Malam Husaini ya mana sallama ya tafi.
Mijin mom ya masa rakiya. Ita kuwa mom wayanta ta ɗauka domin ta sanar da Nasir abin da yake faruwa. Amma fir Nasir ya ki ɗagawa. Murmushi mom ta yi sannan ta ce, da ka ɗaga ka ji gaskiyar lamarin. Ni kuwa lallashi na mom ta yi ta ce, ki ci gaba da addu'a kuma insha Allahu umman ku za ta gane gaskiya. Domin idan kin ji sauƙi za mu je har garin naku. Amma fa sai kin cire soyayyar Safwan a ranki, domin kuwa yanzu mijin kanwarki ne. Ai ni mom tuni na cire Safwan a raina, na haƙura da shi na har abada, domin shi ɗin mijin ‘yar uwata ne. Sannan mom zan je gida amma ba yanzu ba, kawai dai ina so ki ci gaba da zama tare da ni. Mom ta ce kar ki damu Samiha, insha Allah zan riƙe ki da amana, har ki samu miji sannan za ki koma gida. Domin maƙiyanku su gane babu mai iya ja da ikon Allah. Haka Samiha ta yi mun godiya tana kuka, domin kuwa tana kewan ummanta, sai tana ganin mom za ta maye mata gurbin umman nata. Wannan kenan. Waiwaye adon tafiya. Bari mu waiwaya baya don mu ji ta barke tsakanin umman Samiha da kuma maman Ummi. Tun da gari ya waye Umma ta duba Samiha bata ganta ba, hankalinta ya tashi sosai. Kaf makwabta Umma ta duba amma babu Samiha, babu labarinta. Gashi Kamal ma babu wanda ya san inda ya tafi, domin babu wanda ya sallama saboda bakin ciki. Haka Umma ta dawo gida ciki a sabule ba kwari. Ɗaki ta shige kai tsaye, kuka mai ciwo Umma ta saka. Gashi ba mai lallashinta domin kuwa ita ma Ikram tana gidan mijinta Safwan. Umma kuka take yi tana cewa, "Me yasa zaki haka Samiha? Me yasa kika guje ni? Me yasa baki zauna da ni ba? Duk da abin da yake jikinki ina buƙatar ki a haka Samiha. Yata dan Allah ki dawo gare ni. Wasan kalla a cikin ku inji sanyi. Bacin sun raba ni da Ikram. Shi ma Kamal yayi fushi ya tafi. Ke kuma ina kika je ne Samiha? Ke fa mace ce. Dan Allah ki dawo diyata. Ni na haƙura zan rungumi kaddara. Duk wani ɓangare na zuciyata ya kasa yarda da abin da aka ce akan ki Samiha. Da a ce ana sha a ruwa ne zan iya rantsewa a ruwa kika sha. Amma yanzu bani da shaida akan ki tunda shaidu sun shaida. Wannan wace irin rayuwa ce? Astaghfirullah, ya Allah ka damun da ‘yata Samiha. Haka dai Umma ta kuka tana sambato tamkar zautacciya. Allah sarki Umma, Samiha ta yi nisa da gida. Su maman Ummi kuwa tunda suka fahimci Samiha ba ta gidan, shikenan suka samu abin yi. Ba su da aiki kullum sai dai su zauna suna jefa wa Umma habaici iri-iri, suna dariya har makota suke bi, suna yaɗawa akan cewa Samiha ta yi abin kunya, ta gudu yawon duniya, wa iyazu billahi. Tuni anguwa ta ɗauka ana yaɗa maganar, hatta fita sai da Umma ta daina fita, don in ta fita har nuna ta ake yi. Ita dai Umma ita ma ji take kamar ta gudu ta bar garin. Tunda a yanzu ma hatta danginta ne ma suke su juya mata baya saboda ita marainiya ce. Sai dai idan ta gudu Ikram fa. Ikram ba za ta ji daɗi ba, sannan ba ma haka ba. Kar wata rana Samiha ko Kamal su dawo ba su same ta ba. Da wannan tunanin ta zauna ta haƙura ta ci gaba da zama tana addu'a. A ɓangaren Ikram kuwa tunda aka kai ta gidan Safwan ba ta da aiki sai kuka. Hajiyar Safwan ta yi lallashin amma a banza. Wannan dalilin yasa ta ce ba su tare a sabon gidan Safwan da ya siya ba, sai Ikram ta samu nutsuwa. Shi ne Hajiya ta sa aka nemo mata makaranta mai tsada English and Arabic. Aka yi wa Ikram ɗin ta fara zuwa. Wannan dalilin yasa Ikram ta rage damuwa a ranta. Amma daga jin labarin Samiha ta gudu, tuni damuwar ta ya dawo sabuwa. Kullum cikin kuka take yi domin rashin ‘yar uwarta. Sai dai wataran wataran tana zuwa ta gaida ummanta in an tashi daga makarantarsu. Nan fa su maman Ummi za su yi ta yaɗa magana. Suna cewa ai kowa ya san Safwan shi ba wa Samiha ciwo ya guje ta. Amma don kwaɗayi an ɗauki ƙaramin yarinya an bashi. Haka za su gama munafurcin su ba mai tanka musu. Shi ma kanshi Safwan kullum cikin kuka yake yi amma shi a ɓoye yake yi babu wanda ya sani. Domin kuwa yana son Samiha. Tabbas da ba da shi aka je aka yi Samiha gwaji ba, to fada ya ƙaryata. Domin ya san ita ɗin ba ta kula kowa sai shi, duk da ba masoya ta rasa ba. Amma ya zai dole ya haƙura da ita, duk irin santa da tausayinta da yake yi. Amma Samiha ta ɓata wayonta. Wannan dalilin yasa ya ce a bashi Ikram, domin yana tsoron kar ita ma ta yi rayuwa irin ta Samiha. Samiha ce kwance akan gadon ɗakinta na gidan mom, idonta a rintse, wani kyakkyawan matashin magidanci take gani, amma a zahiri ba magidanci ba ne ba. Za a iya kiran shi da tuzuru. Tashi Samiha ta yi zaune ta ce, "Wayyo Allah na, me ke shirin faruwa da ni ni Samiha? Ina zan saka kaina? Dan Allah zuciyata, kar ki yaudare ni. Kar ki min haka Filis, kar ki sa a kore ni daga gidan nan. Me nake ji ne a zuciyata?" Ƙara rintsa ido da ta yi, amma still wannan matashin mutumin take ƙara gani. Tashi zumbur Samiha ta yi, ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ke faruwa da ni ni Samiha? Ni fa ba kowa bace, face marar asali. Marar asali, marar gata. Ba ni da gata sai Allah. Akan me zuciyata take son kama da son wanda yake da gata gaba da baya? Dan asali, ai wutsiyar raƙumi ma ta yi nesa da ƙasa. Wayyo ni Samiha, ina zan sa kaina na ji daɗi. Samiha! Samiha! Samiha!" Ta ji mom tana kiranta. Samiha na jin kiran mom ta fita a ruɗe. A gaban mom ta durƙusa ta ce, "Gani mom."
Anya Samiha kina lafiya? Wai me yake damun ki ne kwana biyun nan? Ko da kin sa tunanin gida ne a ranki? Kamata yi faki murna tunda abin da ake zargin ki da shi ƙarya ne, ba gaskiya ba ne ba. Mun riga mun gane gaskiyar, kuma su masu umman ki za su gane gaskiyar insha Allah. Samiha ta ce, "Mom, yayi Nasir fa har yanzu bai yarda da ni ba. Bai tsaya ya ji gaskiyar lamarin ba tunda har fushi yake yi da ke akan kin taimake ni. Ni kawai wannan shi ke damuna, ina ganin kamar na shiga tsakanin uwa da ɗanta." A'a Samiha, kar ki ce. In dai Nasir ne, ni na san yadda zan yi da shi. Kila ma shi yanzu ya manta da batunki, saboda haka kar ki sa komai a ranki, kin ji dauta? Dama kiran da na miki ina so nake shirya, an jima za mu shiga Potiskum. Zan je gidan su Nasir, akwai abin da nake so na ɗauko. Shikenan mom, nagode, bar na je na shirya. Samiha kuwa tana komawa ɗakinta, ta ja ta tsaya a jikin bango ta rintsa idonta ta ce, "Ƙarya nake yi mom, al'amarin ne mai girma ya faru da ni, ni Samiha. Kila ma mom idan kin ji ba za ki yarda da ni ba. Na kamu da son ɗankin mom. Kallo ɗaya na yi wa yayi Nasir, na ji wani abu ya tsige ni. Wayyo Allah ni Samiha, me ya kawo ni gidan nan ne? Me yasa tun a asibiti ban gudu ba? Ya zan yi ne?" Son Safwan ya fita a raina, amma son yayi Nasir ya shige ni fiye da son Safwan da na yi a baya. Zuciyata baki min adalci ba. Akan me zaki so wanda ya fi ƙarfinta? Shi fa ubangidana ne. Oh Allah, ka taimake ni. Hawaye ne masu zafi suka fito a idanun Samiha, amma babu yadda ta iya sai dai addu'a kawai, domin ta kamu da son wanda ya tsane ta. Cikin sauri, Samiha ta shirya cikin wata bakar jallabiya yar Dubai, ta yane kanta da mayafi. Ba ta yi kwalliya ba saboda kuncin da take ciki. Powder kawai ta shafa a fiskanta, sai gashin gidanta da ta gyara, sai man baki ta shafa kaɗan. Turaren humra ta shafa a jikinta, sai flat shoe ɗin ta ja, sai ƙaramin jakanta ita ma ja. Kyawu sosai Samiha ta yi. Kasancewan jallabiyar akwai shape, nan dinin Samiha ya ƙara fitowa oba. Cikin takun nitsuwa Samiha ta tako zuwa falon. Inda muke zaune a cikin kushin ta sha uban maroles. Ƙarasowa Samiha ta yi ta ce, "Mum, na gama shirina." Ɗagowa mum ta yi ta dubi Samiha ta ce, "Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Irin wannan kyau haka dauta? Gaskiya kin yi kyau oba." Durkusar da kai Samiha ta yi, mom ta ce, "Amma Samiha, ki saki fiskan ki please. Dan Allah komai ya wuce a ranki, kin ji dauta? Kawai ki fuskanci gaba ba baya ba." Shikenan mom, na gode da kulawanki gare ni. Sai dai kwana biyun nan ina tunanin umman mu. Kar ki damu dauta, insha Allah umman ku tana lafiya kuma za mu sa rana mu je. So nake a manta da kasafin da aka miki sai mu je, domin kuwa komai yana wucewa. Direba kuwa yana kallon su mom ya taho a guje ya ce, "Barka da fitowa Hajiya, mu je ko?" Mom ta ce, "Eh, Idi mu je." Mom da Samiha na shiga motar, Idi direba ya tashi motar suka bar gidan. Suna hawa kan titi wayar mom ta ɗauki ringin. Duba mom ta yi sai ta yi murmushi ta ce, "Ɗan nema wato ka huce." Ita ma Samiha kallon wayan ta yi, ta ga sunan mai son ya fito a saman wayar. Ɗauka mom ta yi, sallama Nasir ya fara yi mata, cikin farin ciki mom ta amsa. Daga can Nasir ya ce, "Wato momi kin manta da ni kwana biyu ko?" Mom ta ce, "Ba fishi kake yi da mu ba? Yanzu ka gama fishin ne?" Please mom, ki bar wannan maganan kawai. Sai dai fani, ko na zo gidanki ba zan sake shan ruwa a wannan gidan ba. Saboda me son zaka ce haka? Haba mom, kin ɗauko ƙazanta kin ajiye a gidanki? Ta ya zan ci abincin gidanki? Amma dai son nace bana son ƙara jin wannan maganar ko? Kuma ma ai na yi bincike, ƙarya ne, asiri aka mata. Mom, ta ya za a yi mutum asiri da ciki, kuma da ciwon ƙanjamau? Ni dai ma kawai mun bar wannan magana. Na kira ki ne kawai don na ji lafiyarki. Kit ya katse wayar. Samiha kuwa rintse idanunta ta yi, wani abu mai ɗaci take ji a zuciyanta. Mom kuwa murmushi kawai ta yi ta ce, "Ɗan nema, in ka zo ka ji gaskiyar lamarin." Ikram ce yake zaune a falon Hajiyar Safwan, sai shishekan kuka take yi. Domin Hajiya ba ta nan ta fice. Ita kuma Ikram ta daga makarantarsu ne, da ta samu gidan babu kowa sai kawai ta zauna tana kuka tana cewa, "Haba Anti Samiha, ya saki tafi ki bar mu? Dan Allah ki dawo gare mu. Ko kin san halin da mu take ciki akan rashin ki? Please antin mu ki dawo gare mu. Duk wanda ya miki wannan abun ya cuce mu, ba za mu taɓa yafe mai ba. Tunda ya yi silar rugujewan familin mu." Kuka sosai Ikram take har Safwan ya shigo gidan. Ya zo ya same ta tana wannan kuka. Zama Safwan ya kusa da ita ya rungumo ta jikinsa sannan ya ce, "Haba ma Ikram, ya isa haka man kukan nan." Ikram ta ce, "Ni dai ka sake ni yayi Safwan, domin ni ba 'yar iska ba ce ba." Haba Ikram, amma kin san ainihin mijinki ne ko? A'a, a'a ya Safwan, ni dai kai yayana ne domin kai mijin yayata ne. Ikram kenan, ƙuruciya yana damun ki. Yanzu ni mijinki ne ba mijin yayanki ba. To ya Safwan, kenan dama tun baya baka son Anti Samiha shine ka aure ni ko meye? Son Samiha da tausayinta shi yasa na aure ki, domin ina tsoron ki faɗa irin halin da ta faɗa. Zumburo baki Ikram ta yi ta ce, "Ni dai yaushe zaka taya ni neman ‘yar uwata?"
Sai kin fara bani hakkina ke da kanki sannan za mu nemo ta. Ni ba wani hakkinka a kaina. A'a, ni fa mijinki ne. Ya kamata ki rinka rarrashi na tamkar yaro kuma ki rinka tarairaya ta. Ikram ta ce, to ni me kake so in yi maka? Kar ki damu ma Ikram, idan lokaci yayi zan sanar miki. Haka dai Safwan ya samu ya lallashi Ikram har ta bar kukan. To masu sauraro, ku yi haƙuri da wannan. Sai mu tara a kashi na gaba da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya insha Allahu. Na gode da lokacinku da comments naku da kuma likes naku. Sai mu haɗu a goben da yardan Allah za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Ku huta lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da littattafan Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.